Barkanka da shigowa kundin Asararu. Idan yau ka fara ziyartar wannan channel mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa don neman izinin wannan sirrika da muke saki. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'ummar wannan gida, manya-manyan malamanmu da manya-manyan waliyai da manya-manyan shehanai. Ina mana barka da warhaka, ina mana barka da wannan dare. ‘Yan uwana na cikin wannan gida, insha Allahu yau ma mun zo muku da wata babbar tsaraba. Insha Allahu. Don haka ɗazu na yi bayani na ce ya kamata mu dinga shan dafa'i sosai don ganin yin ayyuka an yi su sun tafi. Aikin da za ka yi shi a sati sai ka ga cikin kwana ɗaya ko biyu Allah ya ba da nasararsa. To insha Allahu dai ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga yi muku bayani akan wannan sirrin da za mu ba ku na tasarifi ne. Tasarifin kuɗi, na tasarifi ne, tasarifin kuɗi insha Allahu. Za mu yi ƙoƙari mu ga mun abunan ɗinku a kai. To shi dai wannan sirrin yanda ake yin sa tasarifin nan, za ka samo tsinken, irin tsinken balangun nan da ake yi, tsinken balangu na mahautan nan. Na'am, in ka same shi za ka sami mai kauri, za ka ɗan sami mai kauri mai ƙarfi. Yawwa, yadda ake yi, in ka samo shi za ka siya turare shuhurul jinni ko wardifas. Shuhurul jinni za ka samo ko wardifas. Insha Allahu. To yadda ake yi, in ka samu wannan, amma ka same su original masu kyau ɗin, duk wanda ka samu a ciki zai ma aikin. In shuhurul jinnin ka samu zai ma aikin, amma in ma wardifas ɗin ka samu zai ma aikin, amma ka samu mai kyau.
Na'am, Shi shuhurul jinnin ko wardifas ɗin, yadda ake yin sa, to in ka same shi original mai kyau ɗin, yadda za ka yi aiki da shi, sai ka samu wannan tsinken, sai ka shafa masa wannan turaren ko wardifas ɗin in ka samu, ko shi shuhurul jinnin ne in ka samu, yawwa, sai ka yi ƙoƙari ka shafa a jikin tsinken. Da zarar yamma ta yi, sai ka yi ƙoƙari ka tafi bayan gari, ma'ana daji kenan. Sai ka je ka samu ko gamji ko bishiyar dirimi ko bishiyar tsamiya, sai ka yi ƙoƙari ka danna wannan abun, amma kar ka yarda kowa ya gan ka. Sai ka danna shi ta yadda ba kowa zai gan shi ba wannan abun. Insha Allahu in ka yi, ka sa wannan ɗin, sai ka dawo gida. Idan ka dawo gida, insha Allahu, yadda ake yin aikin, idan ka dawo gida ƙarfe 11 daidai tana yi, ƙarfe 11 daidai tana yi, sai ka yi ƙoƙari ka samu ɗaki. Dama ka yi alwalarka, ka yi abun nan, sai ka samu ka shiga ɗaki, ka saka fararen kaya. Insha Allahu idan ka sa fararen kayan nan, za ka ɗauko in wardifas ka samu ka siya, to shi za ka shafa. In shuhurul jinnin ka samu kai za ka yi aikin da shi, to shi za ka shafa a jikinka. Amma dai da Allah ina ƙara abun nan ɗinku, a dai samu original mai kyau, dan ana ba da jabu. Ana ba da jabu. Yawwa. Idan ka yi wannan, to idan ka yi wannan za ka yi nafila raka'a 10, ka ga sallama biyar kenan. To kowace raka'a ana yin ta ne, kowace fatiha, in ka yi fatiha a kowace raka'a za ka yi sabbi ƙafa 100. In ka yi fatiha za ka yi sabbi ƙafa 100 duk raka'a. Ka ga ma'ana an samu raka'a 10 kenan. Sallama biyar, an samu wannan sabbin ƙafa 1000 kenan. Yawwa, an samu sabbi ƙafa 1000. Yawwa, in ka yi wannan ka gama, sai ka zo
Idan ka gama wannan, sai ka yi wurdin sabbi. Ana yin sa 113. Eh, 113. Yawwa, duk guda ɗaya sabbin in ka zo ƙarshe za ka karanto innama amruhu iza arada shay'a nan yaqulu lahu kun fayakun. Ajib ya Allah. Yawwa, ban ƙara maimaita muku shi wurdin yadda ake yin sa. In ka gama sallar, sai ka karanta sabbi ƙafa 100, sabbi ƙafa 111. Duk sabbi ɗaya in ka zo ƙarshe za ka ce innama amruhu idza arada shay'a nan yaqulu lahu kun fayakun. Ajib ya Allah. Yawwa, haka ake yi. In kai wannan aikin ka gama, da asuba ta yi, gari ya yi sha maza, sai ka tafi wannan wajen da ka je ka soka wannan tsinken. Insha Allahu za ka tadda ajiya a wajen, ko farin da farin ƙyalle, ko ka samu leda a lanƙaye dai a wajen, ko ka samu jaka a lanƙaye a wajen. Dan Allah ƴan uwana, a yi ƙoƙari a jarraba wannan. Wallahi, wallahi, billahi azim, billahi allazi la ilaha illa hu, wannan mujarrabi ne. A yi ƙoƙari a jarraba shi dan Allah. Eh, kamar yadda nake gaya muku ne dama a can baya, na ce a yi ƙoƙari a dinga shan jalabi, a yi ƙoƙari a dinga shan jalabi. Insha Allahu za mu dinga kawowa jalabi jifa-jifa, ɗaya bayan ɗaya. Kamata ya kuma duk wanda aka kawo, da Allah a yi ƙoƙari a ga an samu an aikata shi don ganin tashin aiki. Eh, in mutum yana da jalabi, insha Allahu ayyuka daban-daban kana yin su, ayyuka ma wanda za ka yi shi tsawon sati, sai ka ga Allah ya taimake ka ka yi shi a tsawon ko kwana 2 ko 3 haka. Wanda za ka ga, shi yasa za ka ga mutane da yawa suna yin aiki sai su ga abun baya tafiya, suna yin, to wallahi rashin jalabi ne. Yanzu in mutum yana da jalabi, sai ka ga ka yi aikin a kansa, ka yi aikin a kansa, amma wallahi ya ƙi ya ci. Amma aka ce kai ma kana da shi, ka yi ƙoƙari ka dinga. Jama'a, mu dinga ganewa, mu wasu sa'in wasu za su kawo aiki kai musu, amma kai ba za ka yi ƙoƙarin kanka ka dinga yi ba. Amma shi yasa nake ɗan ƙara jan, nake mai ƙara ja mana hankali, in jawo hankalinmu gaba ɗaya. Ya kamata ƴan uwana malamai da kuma ƴan uwa da yayyi da kuma iyaye wayanda suke bibiyar mu a wannan, dan Allah shawarar da zan ba mu, mu dinga shan jalabi sosai, dan ba ƙaramin kariya ba ne. Eh, insha Allahu in dai kana da jalabi ma, ba kowane asiri za a yi ma ya kama ka ba. Eh, insha Allahu. Kuma in mutum yana da jalabi, ba kowane asiri ne za ka masa ka ga ya yi gaggawar kama shi ba. Amma aka ce kana da shi, to fa ka ga za a gwabza kenan. Kai na tsawon kwana 2 ɗaya yana da shi, kana da shi, to ina mai rantse ma, wallahi sai an ga biyan buƙata. Yasa ƴan uwana, dan Allah duk sirrin da muka saka, da Allah a yi ƙoƙari a dinga jarraba shi. Mu burinmu a har kullum a yi aiki da abin da muke bayarwa, mu shine ribar mu. Yauwa, shine ribar mu. Dan Allah ƴan uwa a yi ƙoƙari duk abin da muka bayar a yi ƙoƙari don ganin an yi an jarraba shi. Wallahi mu wannan shine ribar tamu a tattare da ku. Eh, insha Allahu. Kuma kamar yadda muka yi muku alƙawari, za a mu dinga kawo muku sirrikan da ba kwa tsammani, sirri daban-daban. Eh, insha Allah ai yanzu ma aka soma. Eh, wai Hausawa suka ce wai in kere na yawo, zabo na yawo, wataran za a haɗu. To insha Allahu sirrin da ba ka tsammanin za mu sake shi, ana nan wataran za ka yi ciɓis da shi. Insha Allahu ku ci gaba da ba mu gudunmawa, mu kuma insha Allahu za mu yi ƙoƙari duk abin da muka sani don ganin mun kawo muku shi, al'ummar Annabi an ƙaru. Eh, insha Allahu Mun gode, mun gode sosai. Dan Allah, wanda yau ya fara shigowa wannan, ya yi ƙoƙari ya danna mana subscribe, sannan ya danna ƙararrawa don ganin in mun saki sirri zai dinga jin sa akai-akai. Mun gode.